Bakin cikin mutuwar abokinsa ya kama shi, sai ya zaro wuƙa ya soke kansa, ya faɗi ya mutu. Take a gurin sai gagawar sarki da ta sabon sarki a jere. To da can zaki ya kashe mahaifiya. Kar ku manta da subscribe da danna alamar ƙararrawa. Labarin wani maharbi. Wani maharbi ne kullum yakan tafi daji yawon harbi, harbo namun daji ya kawo gida. Matarsa ta wanke tukunya kafin ya zo. Idan ya zo sai ta karɓi jakar da ya ƙunso naman a ciki, ta buɗe ta ɗibi naman ta dafa. To wata rana sai ya tafi daji yawon farauta. Yayi ta yawo yana neman namun daji, amma bai samu komai ba har rana ta kusa faɗuwa, har ya fidda rai. Ya kama hanya zai tafi gida, sai ya ga fara, ya kama ya kunshe ya dawo gida. Da isowarsa gida sai matarsa ta yi masa maraba, ta kawo masa ruwa ya sha, sai kuma ta ɗauko jakarsa, tana budewa kenan sai fara ta tashi fir. Sai ya ce, "Kash, abin da na samo kenan yau tun safe. Bi ta ki kamo ta, in kuwa ba haka ba mu kwana da yunwa yau." Matar maharbin nan kuwa tana da tsohon ciki, ta kusa haihuwa. Sai ta bi faran nan a guje, suna gudu suna gudu cikin daji, bata kama ta ba. Can tana cikin gudu sai haihuwa ta zo mata. Da ta ga ba za ta iya koma ba, sai ta shiga neman wani keɓaɓɓen guri a cikin dajin. Sai ta ga wata katuwar kuka mai kogo, shi kuma kogon daga ciki ya rabu biyu. Bari ɗaya wata zakanya ta haihu a ciki, bari ɗaya kuwa ba kowa a ciki. Sai ta shiga cikin kogon nan, kuma Allah ya bata sa'a ta shiga ɗaya barin ba kowa a cikinsa. Tana shiga sai ta haifi ɗanta namiji. Ana nan ana nan sai ta dinga fita neman abinci, tana barin jinjirin nan a cikin kogo. Idan ta samu abinci ta ci, sai ta dawo cikin kogon nan inda ta ɓoye ɗan nan nata. Ana nan ana nan sai ta dinga fita neman abinci, tana barin jinjirin nan a cikin kogo. Idan ta samu abinci sai ta ci, ta dawo cikin kogon nan inda ta ɓoye ɗan nan nata. Amma har yanzu matan nan bata san da zakanya a ɗaya barin kogon ba, ita ma zakanyar bata san da zaman wannan matar ba. Ana nan akan haka sai wata rana zakanya ta fita ta tafi kiwo, ita ma wannan mata ta tafi neman abinci. Sai 'ya'yansu, wato ɗan matar da ɗan zakanya, suka fito bakin kogo shan iska, suka ga juna. Allah ya haɗa tsakaninsu, suka yi abota. Duk lokacin da iyayensu suka tafi neman abinci sai su fito su yi wasa. Idan sun ga iyayensu sun kusa dawowa sai su koma cikin kogo abinsu. Shi kuwa ɗan zakanyar nan kullum sai wa ɗan matan nan kashedi cewa kada ya yarda mahaifiyarsa zakanya ta gan shi, idan ta gan shi za ta kashe shi. Shi kuma yaro sai ya ce to. Ana nan haka har yara suka yi wayo. Dan zakanya ya kawo fika, sai zakanya ta ce masa, "Tunda ka kawo ƙarfi sai mu tafi da kai daji ka ga yadda muke bangazar namun jeji." Suka fara tafiya daji tare da ɗan zakanya da ya ga yadda zaki yake bankadar naman daji in yana so ya kashe shi ya samu abinci. Rannan sai zakanyar nan ta fita ba tare da ɗanta ba, sai ta game da matan nan mai renon yaro a kogo, ta bangaje ta, ta faɗi ta mutu. Ta ɗauko ta ta kata gida, ta zube sharaf a bakin kogo. Ta ce wa ɗanta, "Yau fa ga babban nama na samo maka." Ɗan zakanya ya gane cewar gawar matar nan ce uwar abokinsa, ya ce, "Ni ba zan ci wannan naman ba, na daina cin naman mutum, sai dai na gada da zabi da beraye da jimina da sauransu." Sai uwar ta ci gaba da samo masa namomin jeji. In ta kawo masa sai ya ɗiba ya gasa tsaf, ya kirawo abokin nan nasa su zauna su ci su ƙoshi. Ana nan ana nan, rannan sai zakanya ta tafi da ɗanta daji don ta koya masa yadda ake bangazar nama sosai. Wancan zuwan da suka yi ba su ga namun daji ba, ballantana ta koya masa. Sai suka tafi daji, suka isa wani fili, ta ce ya koma waje guda ya tsaya, ya koma ya tsaya. Ita kuma ta tafi nesa, ta taho a guje ta kaɗe shi a hankali. Ta ce da shi, "Haka ake yi, amma idan namun daji za a kaɗe da ƙarfi ake dungurarsa." Ya ce ya gane. Ta sa shi ya gwada a kanta, ya ja da baya ya doso ta da gudu, ya yi kamar zai bangaje ta, sai ya kuskure. Ta ce masa, "Ba haka za ka yi ba." Ta daɗa gwada masa. Sau uku yana tahowa a guje kamar zai kaɗe ta, sai ya kauce, har ta yi fushi. Da ya ga ta fusata, dama niyyar sai kashe ta don rama abin da ta yi wa uwar yaron nan abokinsa. Sai taho da ƙarfi ya kaɗe ta, ta faɗi ta mutu. Sai ya kirawo abokinsa ya ce ya zo ya ga zakanya a mace. Ya ce, "Yaya aka yi haka?" Dan zakanya ya ce, "Ni ne na kashe ta, yanzu mun zama daidai ni da kai, mu ci gaba da zaman duniya gaba ɗaya, Allah zai taimake mu da abin da za mu ci mu sha." Yaro ya ce to. Suna nan tare abin su har dan matan nan ya fara wayo. Sai dan zakanya ya ce masa, "To ku mutane kuna da wata al'ada." Dan zakanya ya ce wannan yaron, "Sai ka tafi cikin gari ka nemi mutane yan uwanka ka ga yanayin rayuwarsu." Yaro ya tafi cikin gari, ya isa gidan wata tsohuwa a ƙofar gari, ya yi sallama. Tsohuwa ta ce, "Samari, daga ina?" Ya ce, "Na yi batan kai ne, iyayena sun tafi sun bar ni, ni kuma ban san kowa a garin nan ba." Tsohuwa ta ce, "To shikenan, shiga cikin gida, ka zama ɗana." Ta bashi ɗaki suna tare, ya zauna a gidanta. A haka har yana zuwa gurin yara suna wasa, har yara suka raɗa masa suna ɗan tsohuwa. Ana nan haka har ya kawo gabar girma, ya daina zuwa wasa gurin yara, sai dai ya tafi ya tarar da abokinsa ɗan zakanya su yi hira da daddare. Idan lokacin bacci yayi sai zaki ya rago shi har gida. Suna nan ana haka har ɗan tsohuwa ya isa aure. Zaki ya tambaye shi, "Wace yarinya kake so duk garin nan zan yi maka dalili ka aure ta?" Yaro ya ce, "Ni ba wanda nake so sai yar sarkin garin." Zaki ya ce, "To zan yi maka hanya ka aure ta kuwa. Kuna zuwa wasa tare?" Yaro ya ce, "Eh, muna zuwa, kuma muna zuwa yin wanka a wani kogi tare da abokai da yawa." Zaki ya ce, "Zaka iya kwatanta mini ita yar sarkin?" Yaro ya ce, "Lokacin da zamu shiga wanka zaka ganta bata shiga da wuri ba, sai kowa ya gama shiga ita tana feleke tana yanga, har sai kawayenta sun ce da ita, 'Maryam, ba za ki shigo wankan ba ne?' Ita kuma sai ta ce za ta shiga, sannan sai ta shiga." Zaki ya ce, "To zan gane ta, amma kamun ku je gurin wankan ni zan riga ku zuwa. In na je zan shiga cikin buya, sai kun je kuna cikin wanka, in ta shiga ruwa sai in sando in kama ta in fita waje in kuma yi gurnani."
Ka san kowa zai ji tsoro, ku gudu gaba ɗaya. Za ku gudu zuwa cikin gari kuna cewa zaki ya kama Maryam." Dan tsohuwa ce to ya ji. Zaki ya tafi inda suke wanka, ya shiga ya ɓuya. Jim kaɗan sai ga su sun zo wanka. Suka shiga wanka, suna ta wanka, amma Maryam bata shiga ba, tana iya yi. Sai ƙawayenta suka ce, "Maryam, ba za ki wankan ba ne?" Ta ce, "Zan shigo." Ta shiga cikin wannan tafkin suna wanka. Sai zaki ya lallabo da sanda ya kama Maryam ya fito, ya yi girgiza ya gurnani. Sai suka fita a guje zuwa gida. Da isar su sai suka ce ai zaki ne ya kama Maryam a gurin wanka. Sai sarki ya sa aka yi kuwa kowa ya fito da shirinsa, fadawa da sarakunan baka na garin duk aka haɗu shirin yaƙi sosai. Aka yi hawa aka tafi bakin kogi, aka ce yaya za a yi a karɓi Maryam a hannun zakin nan? Wani daga cikinsu ya ce a harbi zakin, wani kuma ya ce in an je garin harbinsa aka yi kuskure aka harbi Maryam fa? Aka dai kasa karɓo Maryam daga hannun zaki. Sarki ya sa aka yi shela cewa duk wanda ya karɓo Maryam daga hannun zakin nan zai aura masa ita. Aka yi shela, kowa ya shiru, aka rasa wanda zai fito ya karɓo ta daga hannun zakin nan. Sai dan tsohuwa ya ce shi zai shiga ya karɓo ta. Mutane sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan, suna mamaki suna cewa ku ji yaro da kankan ba, duk su sarkin baka ma ba su ce za su iya ba, amma shi ya ce zai iya. Sarki ya ce ku ƙyale shi tunda ya ce zai iya. Sarki ya ce ku ƙyale shi tunda ya ce zai iya. Aka bar shi ya shiga, ya doshi gurin zaki, yana yi masa kirari, yana matsawa kusa da shi. Mutane suka yi shiru suna kallon yadda yaron nan zai kare da zaki. Dan tsohuwa isa gurin zaki, zaki bai masa komai ba, ya shafa gadon bayan zaki yayi masa kirari har dai ya karɓo Maryam daga gurin zaki. Da karɓar ta sa sai zaki ya nutse cikin ruwa, shi kuma ya fito da Maryam. Mutane kowa sai mamaki yake yi. Aka ɗaura Maryam da ɗan tsohuwa akan dawaki, aka taho ana kaɗe kaɗe da bushe bushe har aka iso gari. Da aka zo gida sai sarki ya ɗaura masa aure. Aka tambayi inda ɗan tsohuwa yake so a gina masa gida, ya ce ya fi so a gina masa gida a yamma da gari. Aka kera masa gida, ya saka aka yi ƙofa daga yamma saboda zakin na abokinsa. Aka keɓe wani guri daban waje ɗaya, aka yi komai guda uku: ɗaya a zuba nama, ɗaya abinci, ɗaya ruwa. Duk wannan an shirya ne dan in zakin nan ya zo ya ci abinci ya sha ruwa. Kullum kuwa sai dan tsohuwa ya sa a shirya abinci iri-iri da soyayyen nama a zuba a cikin komin nan. Shi kuwa zaki sai ya saci jiki ya zo gidan nan, ya shiga ta ƙofar yamma ya ci abinsa, ba wanda ya san abin da yake cinye abincin nan. Kuma ita Maryam ta bi diddigi, ta bi diddigi, bata samu hakikanin abin da yake cinye abincin nan ba. Ana nan a haka sai wata rana sarki ya ce ya ba dan tsohuwa rabin kasarsa, ya ce da shi ya shirya ya tafi ya ziyarci mutanen yankin da aka bashi don ya saba da su, su ma su saba da shi. Dan tsohuwa ya faɗa wa abokinsa zaki cewa zai yi tafiya ta kwana 3, amma za a ci gaba da ajiye masa abincinsa kamar yadda aka saba yi. Ya kuma gaya wa Maryam cewa a ci gaba da yin abinci ana ajiyewa a gurin nan. Ya kafa doka ya ce idan an zuba abinci, da zarar magariba ta yi, kada kowa ya kusanci gurin da abincin nan yake. Ya yi sallama da mutanen gari ya tafi. Fadawansa suka shirya, suka yi hawa, suka raka sabon sarki yawo cikin ƙasarsa. Aka bar Maryam da barori a gida. Kullum Maryam tana shirya abinci, barori na zubawa a wurin da aka saba. Kullum an sun zuba, washe gari sai su zo su tara an cinye. Zaki yana zuwa da dare yana cinyewa. Ran kwana na uku, ranar da sarki zai dawo daga ziyarar kasarsa, sai Maryam ta ce ita dai sai ta ga abin da yake cinye abincin nan. Bayan an kai abinci sai ta samu wani guri ta laɓe. Can kuwa sai ta ga zaki ya taho cin abinci. Da ta gan shi sai ta kwalla ihu, ta yi kururuwa, ta ce, "Jama'a ku zo, zaki a gidan nan." Mutane suka cika gida. Sai sarkin bakan garin ya fitar da kibiya ya harbe zaki, ya fita da gudu, ya je bayan gari ya faɗi ya mutu. Sabon sarki ya doso gari. A kusa da garin yan tarba sai suka yi masa maraba. Wani daga cikinsu ya ce masa, "Ranka ya daɗe, Allah ya ja zamaninka, ai jiya an auna arziki, zaki ya shiga gidanka." Sai Maryam ta gan shi ta yi kururuwa, aka taru. Sai sarkin baka ya harbe shi ya gudu. Dafi ya ɗebe shi a bayan gari ya faɗi ya mutu. Gashi can ma har ya kumbura. Sai sabon sarki ya tsinkayo abokinsa zaki a kwance a mace, duk ya kumbura. Sai suka tafi kan gawar. Da isowarsu sai sabon sarki ya kiɗime, bakin cikin mutuwar abokinsa ya kama shi, sai ya zaro wuƙa ya soke kansa ya faɗi ya mutu. Take a gurin sai ga gawar sarki da ta sabon sarki a jere. To da can zaki ya kashe mahaifiyarsa Zakanya saboda ta kashe mahaifiyar sabon sarki. Yanzu kuma shi sabon sarkin ya kashe kansa saboda ganin an kashe zaki abokinsa. A cikin su ya fi alkawari? Kar ku manta da danna subscribing da danna ƙararrawar sanarwa.